لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك ينقوى نيمنا سلمات الدين المسلم. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan safiya ta Asabar, 1 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. A wannan rana, bisa ga kaddarawar Ubangiji, za mu fara tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara daga masallacin Uthman ibn Affan wanda ke garin Abuja a unguwar Usetu. Kuma tafsiri ne wanda ya shafi 'yan uwa mata, kamar yadda muka faro daga waccan shekara, kuma insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. In ba manta ba, a waccan shekarar mun fara karatu a cikin Suratu Maryam, inda muka tike da ƙarshen aya ta 21. Da haka yau insha Allah za mu fara farkon aya ta 22, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا، فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
To Allah yana mana labari ne ko bayani ne game da kissar Nana Maryamu. Nana Maryamu ita ce wata mace mai daraja, mai kima, mai martaba, wacce Allah ya buga misali da ita ga sauran mata don su yi koyi da halayyarta. Kamar yadda na gaya mana duk a baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yabe ta, ya shaide ta, ya ce tana daga cikin mata 'yan kaɗan da suka samu lambar yabo da lambar girma a wajen Allah. Shi yasa za ku ga kamar kankankan take da maza a wani wajen. A Ƙur'ani akwai surori da aka yi masu sunayen maza, da haka ita ma sai aka yi mata sura mai sunan mace. Akwai Suratu Ibrahim, Suratu Yunus, Suratu Hud, Suratu Yusuf, kuma haka akwai Suratu Maryam, wanda kalmar Maryam daman tana nufin mai bautar Ubangiji, mai hidimtawa Allah, wanda wannan ya samo asali ne tun daga burin da mahaifiyarta ta ci na in Allah ya ba ta ɗa namiji to za ta sa ya zama mai hidimar addini. To dan Allah ya nuna mata cewa shiriya da himma da ƙoƙari wajen hidimtawa Allah ba daga shi mutumin ba ne, a'a, daga dacen Ubangiji ne. To sai Allah ya ba ta ‘ya mace, wanda a tunani ana ganin ‘ya mace kamar koma baya ce, kamar ba za ta iya yin irin waɗannan ayyukan ba da sauransu. Da yawa daga cikin mata sukan raina matsayin da Allah ya ba su. Suna da damar su yi abun da ya fi na wasu mazan ma, amma wasu sai su ƙi, suna masu fakewa da cewa ai su mata ne. To wannan ba haka ba ne ba. To dan Allah ya nuna wa mahaifiyar Maryamu ya mace ma fa in Allah ya yi mata gaman katari takan yi abin da wani ɗa namijin ma ba zai iya ba. Da haka lokacin da ta haife ta tace: "Rabbi inni wada'tuha untha." Allah, gashi kaga na haife ta mace, ni ko namiji na fi so. Walaysa dhakaru kal untha, namiji ba kamar mace ba. Wa inni sammaituha Maryamu, amma duk da haka na sa mata suna Maryamu, ma'ana na sa mata suna wanda ya dace da manufata, shine na hidimtawa Allah, na hidimtawa addinin Allah. Don haka na zaɓan mata suna Maryamu. Maryamu tana nufin khadimur rabbi, mai yi wa Allah hidima. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Kuma Allah, ina nema mata tsari da duk zuri'ar da za ta haifa a duniya, Allah ka tsare su daga sharrin shaiɗan abin jefewa. To wannan shine farkon abin da ya faru. Haka maganar ta yi ta tahowa, ta yi ta tahowa, wanda abin da Allah yake so ya kai mu gare shi bayan nuna hidimar da mace take iya wa addini a cikin kissan Maryam, to Allah yana so ya nuna mana asalin Annabi Isa.
Ya samo asali ne daga iyaye na gari, tun daga kakarsa har mahaifiyarsa har kawo kansa. To shi yasa kissa sai ta ci gaba da tafiya. Yanzu an zo wajen da Maryam ta samu cikin ɗanta kuma Annabi Isa, an wuce ita nata bayanin. Da haka yanzu an dawo kan bayanin ɗanta. To shine Allah ya ce fahamalatu, sai ta ɗauki cikinsa, ana nufin shi Annabi Isa. Bayan mala'ika ya bayyana gare ta, ya gaya mata cewa Allah ne ya turo shi don ya mata kyautar ɗa mai himma mai ƙwazo, ba tare da kuma tana da mijin aure ba.
Na'am.
Wanda yana daga cikin abin da muka koya a darasi na baya da ya shuɗe, Nana Maryamu ta yi fice wajen kame mutuncin kanta, shi yasa sai Allah ya ɗaukaka ta, wanda wannan ma darasi ne ga iyaye mata. Duk macen da ta kame mutuncin kanta, Allah yana ɗaukaka darajarta. Da haka yana daga cikin abin da ke sama wa mace daraja da kima da martaba, kame mutuncin kanta. To Maryam duk inda Allah zai ambace ta a Qur'ani sai ce ta kame mutuncin kanta. Wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Wallati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. To da haka bayan Maryamu ta kame mutuncin kanta, sai Allah yake so ya girmama ta, to shine zai bata da Annabi Isa alaihi salam.
Na'am.
Mala'ika ya gaya mata, Ubangiji ya ce in sanar da ke zaki samu ɗa, amma fa ba ta hanyar aure ba. To a ƙarshe dai ta ce ya za a yi haka? Mala'ika ya ce mata to ni dai Allah ya turo ni, kuma Allah abu ne mai sauƙi a gare shi ya wannan abu, domin ba abu ne wanda aka saba ba mace ta samu ciki ba tare da namiji ya kusance ta ba. To amma shi Allah mai iko ne akan komai, yana iya samar da abin da a hankalce baya samuwa, yana iya yin abin da 'yan adam ba sa iya yi, amma shi Ubangiji yana iya komai subhanahu wata'ala.
Na'am.
To shine bayan Maryamu ta yi amanna ta sallama, to sai Allah zai gaya mana yadda abin ya faru. Shine Ubangiji ya ce fahamalathu, sai ta ɗauki cikin Isa a nan take. Kalmar fahamalathu daga alhamlu ne, hamlu shine ciki, an gane ko?
Na'am.
Akwai bambanci tsakanin ciki na cin abinci da ciki na haihuwa. Ko a larabci cikin cin abinci sunansa albatanu, amma cikin haihuwa sunansa alhamlu.
Na'am.
Amma mu a Hausa duk ciki muke ce musu, duk da mukan yi wata alamar da take gane ciki na haihuwa.
Na'am.
Idan mace ce aka ce tana da ciki, to an san na haihuwa ne. To amma dai ciki ake ce masa, haka na cin abinci ma ciki ake ce masa. To amma su a larabci saboda akwai fasaha, ciki na cin abinci albatan, amma ciki na haihuwa alhamlu. Duk da Ubangiji maɗaukakin sarki yakan yi amfani da kalmar albatanu ɗin yana nufin ciki, ba wai dan na cin abincin ba a wani lokaci sai dan na haihuwar. Ubangiji maɗaukakin sarki ce wa huwa alladhi ansha'akum idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Kaga butun a nan jam'u batan, ana nufin dai ciki.
Na'am.
To amma a nan ya ce fa hamalatu, daidai da huwa allazi ja'ala, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi. To dai Allah ya ce fa hamalatu, sai ta ɗauki cikin Annabi Isa. To ta yaya cikin ya shiga jikinta? Domin in mace ce ta yau da kullum ta hanyar saduwa ciki yake shiga jikinta. To amma ita wannan ta yaya cikin ya shiga jikinta? Al-Imam Ibn Kasir ya ce fa zakara ghairu wahidun min ulama'i salafi, sama da malamai da yawa cikin malaman magabata, sahabbai da tabi'ai sun ambata annal malaka, cewa mala'ika Jibrilu, wa huwa Jibra'ilu alaihi salam, cewa mala'ika Jibrilu amincin Allah ya tabbata gare shi, inda zalika, lokacin da ya zo wajen Nana Maryamu dan ya sa ta samu ciki, nafaka fi jaybi dir'iha, ya kama gefen rigarta ne sai ya hura iska da bakinsa, ya hura iska ba tare da ya taɓa jikinta ba, amma kawai gefen rigarta ya kama, hannun rigar da ya buɗa sai ya hura iska.
Amin.
Fa nazalatin nafakha, sai wannan busar da ya yi iskar sai ta ci gaba da tafiya, ta sauka hatta walajat fil farji, har sai da ta shiga cikin tsaraicinta, ma'ana ta shiga gabanta.
Na'am.
Fa hamalat bil waladi, nan take iskar sai ta zamo silar ɗaukar cikin, da haka nan take kawai sai ciki ya shige ta, bi iznillahi ta'ala, da izinin Allah mai girma da buwaya. Ibn Kasir ya ci gaba da kawo ruwayoyi na malamai, ya ce qala Muhammad ibn Ishaq Muhammad ibn Ishaqa ya ce falamma hamalat bihi, yayin da Maryamu ta ɗauki cikin, wa mala'at, cikinta ya cika, qallatha wa raja'at istamsaka anha damu. To bayan ta shiga cikin ya shige ta, ta fara jin nauyinsa a jikinta, sai ta dawo gida, domin daman abin ya faru ne lokacin ta fita wajen gari. Kamar yadda farkon kissar shine idhin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, ta fita daga garinsu ne, ta fita bayan gari, a can mala'ikan ya tare ta. To a can ne ya busa mata iskar, iskar ta shiga jikinta kuma cikin ya kama ta. To da ta dawo gida istamsaka an haddamu, daga nan bata sake jinin al'ada ba, bata sake ganin jini ba. Wanda wannan yake nunawa idan mace tana da ciki, na daga cikin alamomin da ake ganewa jinin al'ada na wata-wata ya zama ya daina zuwa. To shi yasa da yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa mai ciki ba ta jinin al'ada. Duk lokacin da mace mai ciki ta ga jini, to wannan jinin ba jinin al'ada ba ne, ba zai hana ta sallah ba, larura ce take da ita, ƙila cikin ne yake shirin lalacewa, sai ta maza ta je ta ga likita. Amma mace mai ciki ba ta jinin al'ada. To amma jini na iya zuwa mata kamar yadda na faɗa, sai dai jinin ba zai zama na al'ada wanda zai hana ta ibada ba, sai dai ya zama jinin rashin lafiya ko cuta, ko kuma dai cikin ne yake shirin lalacewa. Wa asabaha ma yusibul hamila ala alwaladi, duk abin da yake samun mace mai ciki na laulayi da tashin zuciya da kwaɗayi da kaza da kaza, duk na Maryamu sai da ta samu wannan. Ba kamar yadda wasu suke ɗauka ba cewa take kawai cikin yana shigar ta take ta haihu. A'a, Annabi Isa shi ma sai da ya zaman ciki na wata 9. Duk abin da masu ciki suke yi sai da Nana Maryamu ta yi, na laulayi, kasala, ƙila canjin kamanni, ƙila kwaɗayi da sauransu.
Na.
Da haka ba wai take ana ɗauka cikinsa take aka haife shi ba kamar yadda wasu suke ɗauka. To amma duk da akwai malaman da suke cewa eh hakan ne ta faru, take tana ɗauka cikin, take cikin ya girma, take ta yi naƙuda, take ta haife shi. Suka ce domin hakan shi ya fi daidai da mu'ujiza. Domin idan aka ce abu mu'ujiza ne, abu ne wanda ya saba hankali, ba irin wanda aka sani yau da gobe ba.
Na.
Suka ce to idan an ce sai da ta yi wata 9 irin na sauran mata, sai da kaza sai da kaza, to ai bai zama mu'ujiza ba. To amma malamai suka ce wannan baya cin karo da mu'ujiza. Ai inda mu'ujizar take shine ta samu cikin ma ba da namiji ba tun a farko. To da dai a ƙarshe kamar yadda wannan ruwaya take nunawa, duk abin da yake samun mai ciki sai da ya same ta. Min alwasabi, na daga wahala, wa tawahhumi, da tashin zuciya da damuwa, wa taghayyurul launi, da canjawar kamanni, hatta fatara lisanuha, har sai da ta kai harshenta ya kumbura cikin abubuwan da ta gamu da shi na larura. Falamma dakhala ala ahli baitin ma dakhala ala ali Zakariya wa sha alhadithu fi bani Isra'il. Ana nan ana nan labari ya gama gari ga Nana Maryamu da ciki kuma ba a santa da miji ba. Labarin ya karaɗe ko ina a cikin banu Isra'il. Faƙalu, sai suka ce inna ma sahibuha Yusuf. Sai suka yi wani mutum shari suka ce shi ya mata cikin. Walam yakun ma'aha fil kanisati ghayruhu, domin shi Yusufun Najjar shine mutumin da yake taya Nana Maryamu zama a coci.
Na.
Ita tana zaune a matsayinta na mace wajen kula da ɗakin Allah, shi ma kuma yana zaune a matsayinsa na namiji wajen kula da nasa ɓangaren na aikin da ya shafi maza. Shi yasa daga nan ne za ku ga Kiristoci suna da rabaran faza da rabaran sista. Rabaran faza shine wanda ya killace kansa a coci, shi ba zai yi aure ba. Rabaran sista kuma ita ce wacce ta killace kanta a coci, ita kuma ba za ta yi aure ba, kawai don hidimar coci. Sun ce wai daga nan aka samu wannan. To amma wannan abun ba asali ba ne a addininsu, ma'ana Allah bai sa su ba. Allah bai taɓa bautar da mutane da hana musu halal ba, bai taɓa bautar da mutane da hana musu abin da zai amfane su ba. Da haka idan sun ƙi aure sun ce za su yi hidimar addini, to amma ba Allah ne ya sa su ba. Nana Maryamu da bata yi aure ba, ba wai dan ba ta so ba ne, dan kaddarar ta ce Allah bai kaddara mata ta yi aure ba. To galibi za ku ga a coci irin waɗannan mazan da suka ƙi aure da waɗannan matan da suka ƙi aure, ƙarshe kuma sai su bige da zinace-zinace a junansu. Sun ƙi halal sun dawo haram. To da haka shi wannan mutumi wanda ake kira da Yusuf An-Najjar, wanda yana tare da Nana Maryamu a wannan lokaci a coci a ɗakin bauta, Sai aka yi masa sharri, ita ma aka yi mata sharri, aka ce ai shi ya mata ciki, domin su suke zama a coci, daga su sai su ba kowa. Wata warat minan nasi, suka ce wai daga nan ne da ta ga ciki ya shiga sai ta daina shigowa mutane, ko kuma aka ce da cikin ya girma to Maryam sai ta kaurace wa mutane, sai aka daina ganinta. Wattakhadhat min dunihim hijaban, sai ta je wani waje ta ɓoye kanta. To daga nan ne ma za ku ga wannan abin yana faruwa har yanzu. Idan a ƙauye, galibi ya fi faruwa a ƙauye, aka samu wata yarinya ta yi cikin shege, to sai a canja mata waje, sai a kai ta wani waje a daina ganinta.
Na.
Wani lokaci har sai ta haihu ma ba a sani ba, domin inda za a kai ta ɗin can wajen baƙon waje ne, ba a san tana da miji ko ba ta da miji ba. Nan kuma inda aka santa kar a ganta da cikin, tunda an san ba ta da miji sai a gane cewa cikin na shege ne. To idan aka kai ta wani waje ta je ta haihu ta yi komai, sai a bar ɗan a can ko dai wani abu, sai kuma ta dawo ta ci gaba da rayuwarta ko wani abu. To suka ce daga nan aka samu wannan dabarar. Nana Maryamu da cikin ta ya fara girma sai ta bar shiga cikin mutane. To kuma daga nan ne hatta a likitance idan mace cikin ta yayi girma ko ya fara tasawa, likitoci suke bata abin da ake kira da bed rest, ta je ta ɗan huta, ta rage ayyuka masu wahala, ta daina ɗauke-ɗauken abu mai nauyi. Da haka wannan duk kimiyya da fasahar an samo ta ne a addinance cikin waɗannan kissosi na magabata. Ya ce fala yaraha ahadun, daga nan ba wanda yake ganinta, wala tarahu, ita ma ba ta ganin kowa a inda ta je ta ɓoye kanta ko aka killace ta. To da haka dai Ubangiji madaukakin sarki a nan ya taƙaice mana zancen ne, fa hamalatu, sai ta ɗauki cikinsa. To amma a kissosin da suka zo a wasu wajaje kamar a suratul taharimi da suratul anbiya'i, Allah ya ce fa nafakhana fihi min ruhina, mun yi busa a cikin farjin Maryam, ma'ana mala'ika ya busar iska, iska kuma ta shiga ta hanyar kama hannun rigarta da yin busa, daga nan iskar kuma ta tafi har ta shiga, daga nan ne cikin ya samu.
Na.
A wata wajen kuma fa nafakhana fihi min ruhina, sai muka yi busa a cikin farjin Maryam, muka busa mata ranmu. Rai a nan ana nufin Annabi Isa, ko ana nufin iskar da da ita ne aka samu cikin Annabi Isa alaihi salam. Ubangiji ya ce fantabazat bihi, sai ta tafi da shi makanan zuwa ga wani waje qasiyan mai nisa daga gari, shine abin da muka karanta a cikin labari. Fa aja'a hal makhadu, bayan Maryam ta yi nesa da gari, ta je inda ba a ganinta, kuma cikinta ya riga ya girma ya isa haihuwa, to sai naƙuda ta zo mata. Ila jiz'in nakhalati, naƙudar ta tirsasa ta zuwa ga gefen wani kututturen dabino. Kalmar aja'ani ya tirsasa ni in je, kamar mutum ya matsu da abu, matsuwar ta sa ya je wani waje, to kaga wannan matsuwar ita ce ta tirsasa shi ta kai shi wajen, ba wai dan ra'ayin kansa ba. Akwai bambanci tsakanin aja'ani da kuma ja'a. Ja'a ya zo da kansa, amma a ja'a bihi to ya kawo shi ta ƙarfin tsiya, yana so ko baya so. Kamar mutum ne yana tafiya a guje sai ya matsu ƙila da bawali ko bayan gida, wannan matsuwar sai ta sa ya tafi a guje ya tsaya a wani waje don ya biya bukatarsa. To kaga wannan a ja'a bihi a madadin ja'a ya zo da kansa. To da haka Ubangiji ya ce fa a ja'a hal makhadu, sai naƙuda ta tirsasa mata zuwa ila jiz'in nakhalati, zuwa ga kututturen dabino. Kalmar jiz'i shine kututture, bishiyar da aka sare ta amma ba a cire tushenta ba, shine a larabci ake kiranta da jiz, da ka kututture da Hausa. Da aka fa aja'aha al-makhadu ila jiz'in nakhala, kuma kututturen na dabino. An-nakhalatu bishiyar dabino kenan. A larabci akwai bambanci tsakanin sunan bishiyar da kuma 'ya'yan bishiyar. Yaso da dama mu a larabci, a Hausa ba ma bambancewa. Dabinan 'ya'yan sunansa dabino, bishiyar ma sunanta dabino, sai dai kawai kila mu ce bishiyar dabino. To amma su a larabci in bishiyar ce kaɗai sunanta nakala, amma in 'ya'yan ne to kuma iri-iri ne, kowanne da sunansa. Akwai tamru, akwai busru, akwai rutabu, sannan akwai ajwa, akwai sukari da sauransu. To da haka nan ana magana ne akan bishiyar ba 'ya'yan ba. Kamar magarya ce, kaga bishiyar sunanta annabaku a larabci, amma 'ya'yan sunansu asidru, magarya kenan, 'ya'yan magarya ba bishiyar magarya ba. To amma mu a Hausa sai mu ce magarya bishiyar, magarya 'ya'yan. To wannan yana nuna mana faɗin yaren larabci ta fuskar fasaha da kuma kalmomi da yawa. Yana da vocabularies da yawa. Shi yasa Qur'ani aka saukar da shi da larabci Domin inda wani yaren ne wanda bai da kalmomi da yawa, to wani abin in Allah yana son ya faɗe shi, duk da dai shi Ubangiji shi mai komai ne, to amma sai ya gagara a wajen mu mu san sunansa.
Na.
To amma su Larabawa yarensu yana da yalwa, da haka komai suna da sunansa, kuma suna iya bambance tsakanin kaza da kaza.
Na. Ba da lada.
To da haka dai Allah subhanahu wataala ya ce ila jiz'in nakhala, sai naƙuda ta sa dole Maryam ta tafi gindin kututturen bishiya na dabino. Wanda wannan yana faruwa sau da dama idan mace za ta haihu, in haihuwar ta kamo ta, in naƙudar ta fara cin jikinta, dole sai ta kama wani abu ta ƙanƙame ko ta dafa kai, ko da wani ne zai tsaya a gefenta ta riƙe shi don ta rinƙa samun ɗan ƙarfi. To wannan yasa Nana Maryamu ta tafi zuwa ga gefen kututturen dabino don ta samu support, ta samu agaji, ta riƙe wannan kututturen dabinon ta ɗan ji ƙarfin jikinta, saboda a lokacin ba kowa tattare da ita.
Na.
To sannan wannan kuma yana nuna mana Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da rahamarsa yakan sa wasu mata su haihu da kansu ba tare da kowa a tare da su ba.
Na.
Amma wani lokaci mace in za ta haihu tana buƙatar tallafi, sai tana buƙatar unguwar zoma, sai tana buƙatar mai kaza, sai tana buƙatar mai kaza. Amma ganin damar Allah yakan iya ba wa mace iko ta haihu da kanta ba kowa a tare da ita. Yau da dama cikin wasu matan ma za ka ga cikin dare sai ta haihu ko mijinta bai sani ba, sai dai in ta gama haihuwa kuma ta tashe shi ya taimaka mata.
Mm.
Da yawa za ku ga iyayenmu a karkara irin haka tana faruwa da su. Tuni dama an koya musu in haihuwar ta kama su, in sun haihu ga yadda za su yanke cibi, ga gwargwadon abin da za su gwada, ga reza, ga kaza, ga kaza. To wannan yana iya faruwa. Nana Maryamu ita kaɗai ta haihu, ba wani wanda yake tare da ita, babu unguwar zoma. To amma hakan fa ba yana nufin mace kuma ta ki zuwa asibiti ba ta ce ai ana haihuwa da kai, ni ma na haihu da kaina. A'a, abin da Allah ya ba wani iko yayi ba dole ke ya baki ba. Sannan kuma riko da sababi a addini ba laifi ba ne ba. Baka da lafiya, duk da kana da juriyar da zaka iya jurewa rashin lafiyar, amma ba laifi ba ne kuma ka tafi asibiti ka sha magani.
Na.
Dukkan biyun daidai ne, amma wannan ma ya fi zama daidai, domin gudun kada mutum ya yi wasa da rayuwarsa. Idan ka ƙi yin riko da sababi sai wani abu ya same ka ya cutar da rayuwarka, to Allah zai tambaye ka. Da haka mai riko da sababi wannan daidai ne, baya cin karo da tawakkali, ma'ana dogaro ga Allah subhanahu wataala. To da haka dai Ubangiji ya ce ƙalar lokacin da take tsaka da naƙudar, tana jin raɗaɗin naƙudar, sai ta ce ya laitani mittu qabla hadha, kai cona ina ma a ce na mutu kafin wannan ranar. Ma'ana Maryam ta yi burin mutuwa. To a nan malamai suka ce me ya ja burin mutuwar? Wasu suka ce takaicin abin da za ta fuskanta na haihuwar ɗan da bai da uba, ta san za a tsangwame ta, ta san za a yi mata kaza, ta san za a yi ta mata gori, shi ma za a yi ta masa gori.
Na.
To ta gwammace ina ma da mutuwa ta yi a rayuwarta ba ta riski wannan bakin ciki da ƙalubale ba. Tare da cewa ɗanta ɗan halal ne, ɗanta ba shege ba ne, to amma ta riga ta san halin 'yan adam.
Mm.
Ɗan adam ka yi daidai ma baka kuɓuta ba, ballantana abin da yake ganin a ganinsa shi ba daidai ba ne. To a nan ne malamai suka ce wannan ya nuna su a shari'arsu, su a addininsu, ya halatta mutum ya yi burin mutuwa idan wani ƙalubalen rayuwa ya fuskance shi. Mu gane burin mutuwa daban da kashe kai.
Na.
Maryam bata kashe kanta ba, za ta iya kashe kanta, za ta iya shan guba ta mutu, za ta iya rataye kanta, amma bata rataye ba, amma ta yi burin mutuwa. Saboda me? Saboda wata ƙalubale na rayuwa da ya fuskanto ta. Shine Ibn Kasir ya ce fihi dalilun ala jawazi tamannil mauti indal fitna. Wannan ya nuna halaccin burin mutuwa idan wata fitina ta tunkaro ka a rayuwa, da kaza ya same ni gwandama in mutu.
Mm.
Amma mu gane ba wai ka kashe kanka ba.
Na.
To a nan ma wasu malamai suka ce eh, hakan ya halatta, amma a addininsu ba a addininmu ba. Mu a namu addinin, a namu shari'ar, Allah bai yarda mu haka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Bukhari, la yatamanna yanna ahadukumul mauta li durrin nazala bihi. Kada ɗayan ku ya kuskure yayi burin mutuwa dan wata musiba ta same shi, dan wata cuta ta same shi. A hir a musulunci haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in kana la budda fa'ilan, in dole sai kayi burin mutuwar, to kar ka ce kawai Allah kashe ni, a'a, sai dai ka ce Allahumma ahyini idza kanatil hayatu khairan li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li. Allah ka kashe ni in mutuwar ce tafi min alheri, Allah ka raya ni in rayuwar ce ta Zame min tafi zame min alkhairi.
Na.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in kana musinan, idan mutum yana burin mutuwa dan takamar shi mutumin kirki ne, yana ganin in ya mutu aljanna zai shiga, to ai fa la'allahu yazdad, in bai yi burin mutuwa ba ya ƙara kwanaki a duniya, to ai nagartarsa ce ta ƙaru, ibadarsa ce ta ƙaru, da haka ladansa ne zai ƙaru. Kuma ita mutuwan nan ko kai burinta ko kai burinta, ai sai ka yi ta, to gaggawan me kake yi? Manzo Allah ya ce wa in kana musi'an, in kuma mutumin banza ne ma ba mutumin kirki ba, domin wani lokaci mutum mugayen ayyukansa ne suke rukunkume zuciyarsa su sa masa kunci, ya ji ma gwanda ya mutu sai ya kashe kansa. To manzo Allah ya ce ko da ma hakan ne fala'allahu yasta'tab, to ai tayu ka tuba gobe, da haka na menene burin mutuwa a yau? Idan ka kai goben ka tuba ka gyara, to ai wannan yafi maka alkhairi. To da haka dai yadda za a haɗa tsakanin wannan hadisai da wannan aya, shari'ar Annabi Musa alaihi salam wadda ta gabace mu, wadda ita ce Nana Maryamu take bautawa Allah da ita a lokacin kan ta haifi ɗanta Maryamu a Isa. A wannan shari'ar ya halatta mutum ya burin mutuwa idan wata musiba ta same shi, in ya shiga wani damuwa, in ya shiga wani kunci, amma duk da haka ba wai ya kashe kansa ba. Kaga kenan abin da muke gani a yau, wasu waɗanda ba musulmi ba ko ma wasu daga cikin musulmin waɗanda suke ba su fahimci addini ba, na kashe kansu saboda wata musiba ko a sha guba ko a rataye kai, to wannan duk ba daidai ba ne. Ko a shari'ar Annabi Musa ɗin, a kiristancin, a addinin attaura ɗin, ba ca aka yi mutum ya kashe kansa ba, ya yi burin ya mutu.
Na'am.
Domin inda kashe kai ne to ai Maryamu sai ta kashe kanta, amma bata kashe ba, sai ta ce ya laitani mittu qabla hadha, kai cona ina ma na mutu kafin wannan lokaci, wa kuntu nisyan mansiya, a wata kira'ar wa kuntu nasiyan mansiya, kuma ina ma na kasance a bar mantawa wacce an ma manta da ni kwata-kwata, wannan ya fi min sama da wannan takaici da nake fuskanta. Wasu malaman suka ce ba wai ƙalubalen haihuwar ɗanta ɗan Annabi Isa da uwa ba uba ne yasa ta yi wannan burin ba, zafin naƙuda ne. Kenan ashe sambatun naƙuda da mata suke yi asali ya samu. Mace komin nagartarta haka baya cin karo da in ta ji zafi kuma ta yi ihu. Wannan baya cin karo da nagartarta. Nana Maryamu tana cikin mata na gargari, annabi ne kawai bata kai ba, amma mai matsayin gab da annabta ce, siddiƙiya ce. To amma hakan bai hana ba da ta ji zafi kuma ta yi ihu. Shi yasa za mu ga hatta annabawa a wani lokaci idan sun ga abin tsoro suna guduwa, wannan baya cin karo da annabta. Dan kada wani ya zo ya maka dariya ce a kuma malam da kai za a yi gudu. A malam yana gudu, malama tana gudu, annabi ma in ya ga ba hali yana gudu.
Na'am.
Annabi Musa ya gudu, ya tsorata, ya yi kaza, ya yi kaza, saboda wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ɗan adam yana iya yin waɗannan abubuwa. Annabawa suna iya jin yunwa irin yadda kowa yana iya jin yunwa. Annabawa suna iya jin sanyi irin yadda kowa yana iya jin sanyi. Annabawa suna iya jin zafi irin yadda kowa yana iya jin zafi. Annabawa suna iya firgita irin yadda kowa yake iya firgita ya razana. Wannan baya cin karo da annabta.
Na'am.
Da haka wasu malamai suka ce da ta ce ya laita ni mitu qabla hadha wa kuntu nisiyan mansiya, tana nufin zafin naƙudar ya kai inda ya kai. To ashe kenan wani ya zo yana ce maka ai annabi iyayensu in za su haife su ba sa naƙuda, ba sa kaza, ba sa ƙarya ne.
Ba da lada.
Mahaifiyar annabi tana iya jin zafin naƙuda, tana iya yin naƙuda, wannan bai ci karo da annabi ba, bai ci karo da ita mahaifiyar annabi ba ce.
Na'am.
To amma ba laifi ba ne ba idan mace tana addu'a Allah ya sauƙaƙa mata naƙuda, wannan babu laifi. Amma ta ji zafin naƙudan kuma ba yana nuna ɗanta ba nagari ba ne, ko kuma ba yana nuna ita ba mutuniyar kirki bace. Annabawa su suka fi kowa nagarta, amma iyayensu sukan ji zafin naƙuda, sannan su ɗin kuma hakan bai ci karo da nagartarsu ba. Da haka ya kamata mu fahimci wannan, kada wani ya zo yana ruɗarka ya ce maka ai shehuwa ne uwarsa ma bata yi naƙudarsa ba, ai shehuwa ne uwarsa ma cikinta bai ɗaga ba lokacin da za ta haife, shafewa cikin yayi, ko annabuwa ne ai mahaifiyarsa kwata-kwata ma da ta yi cikin ba a gane ba, ya shafe ya ɗame.
Na'am.
Wa ya ce maka wannan? Kuma duk maganganu ne na ka, babu aya babu hadisi. A al'adance a yadda Allah ya halicci ɗan adam, mace in dai tana da ciki sai ta canja kamanni ko yaya ne, cikinta sai ya ɗan ɗaga, sai dai na wata ya fi na wata, amma wannan dan ba a same shi ba ba laifi ba ne ba, ko wannan baya cin karo da nagarta.
Na'am. Na'am.
Da haka ya kamata mu fahimci wannan. Sau da dama akan ruɗe mu da irin waɗannan abubuwa a kai mu wani waje daban da sunan karama, da sunan girmamawa, da sunan kaza. Kai kuma saboda san addinin ka sai ka ɗauka ai kuwa haka zai iya faruwa. A ce maka aina na Fatima ba ta al'ada, Yayi duk macen da bata al'ada bata da lafiya.
Na'am.
Shi wanda yake ce maka na Fatima bata al'ada, da babarsa ko matarsa za ta zama bata al'ada ko ƴarsa, asibiti zai kai ta. Ba sai ka ce to kai ma batta ka bara tunda shikenan ta yi kama da Fatima. To da haka al'ada ga 'ya'ya mata cika al'ada to akwai matsala a lafiyarta. Naƙuda ga 'ya'ya mata in sun zo haihuwa cikar kamala ce. Amma Allah na iya sauƙaƙawa wanda ya ga dama. Na wata yana iya fin na wata. Ɗagawar ciki ga 'ya mace lokacin da ta samu juna biyu ba aibi ba ne. Canjawar kamanni ba aibi ba ne. Da aibi ne da iyayen annabawa ba su yi ba, da aibi ne da Nana Maryamu ba ta yi ba. Amma Ƙur'ani ya tabbatar da Maryamu ta samu canjin yanayi lokacin da ta samu ciki, tare da ɗan nata ɗa ne na musamman, cikin nata ciki ne na musamman ba kamar sauran ciki ba. To da haka dai Ubangiji ya ce fa aja ahal maqadu ila jiz'in nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nisyan mansiya. Sai Allah ya ce mi
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Allah ya ce fanadaha min tahtiha, sai ya kira ta ta ƙarƙashinta. Shiwa shi mala'ika Jibrilu, domin da shi suke tattaunawa. Izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhazat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun waladun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin. Idan muka ɗauko kissa tun daga farkon ta za mu ga Maryam tana tattaunawa da mala'ika ne, ya ce kaza ta ce kaza, ya ce kaza ta ce kaza. To da haka nan ma ci gaba ne da tattaunawa su. Shine Allah ya ce fanadaha min tahtiha, sai mala'ikan ya kira ta ta ƙarƙashinta. Ya nuna da ba ta ƙarƙashinta yake magana da ita ba. Abinda ake nufi da ta ƙarƙashinta, ta nan ta ji muryarsa. Da kan tana jin muryarsa ne gaba da gaba, gashi a sifar mutum yana magana tana ganinsa, yana tana amsa masa. To amma yanzu kuma sai ta ji muryar ta ƙasanta. An gane ko? To akwai ƙira'ar kuma fanadaha man tahtaha, sai wanda yake ƙarƙashinta ya kira ta. To idan mun karanta da ƙira'ar man tahtaha, wanda yake ƙarƙashinta, to ba mala'ika ba ne. A nan ɗanta ne Annabi Isa ya kira ta, domin a al'ada idan mace ta haihu ɗan yana faɗowa ta ƙasanta ne.
Na'am.
To wannan ɗan da ya faɗo ta ƙasanta, na daha sai ya kira ta ya ce ya umma. To wannan kuma wata mu'jiza ce daga cikin mu'jizozin Annabi Isa. Tun yana tsumman goyo an haife shi da sakankani ko da mintuna ya fara magana. Shi yasa manzo Allah ya ce a duniya babu ƴaƴan da suka yi magana a tsumman goyo sai guda uku, a wata ruwayar guda huɗu, Isa yana cikin su. Kamar yadda za mu ci gaba da jin maganganun da ya ta faɗa ma, don magana ba sau ɗaya ya yi ta ba, ya yi ta magana. Shi yasa yana daga cikin mu'jizarsa Allah ya ce wa yukallimun nasa fil mahadi wa kahalan wa minas salihin. Cikin mu'jizar Annabi Isa zai yi magana da mutane tun yana tsumman goyo kuma har ya zama barde. Barde shine wanda ya kai shekara 35 zuwa 40, shi ba a ce da shi yaro kuma bai shiga sahun tsofaffi ba. To Annabi Isa yana magana a wannan lokacin. Ma'ana zai yi magana da yarinta kuma zai yi magana da manyanta. To da haka wannan in mun karanta da kira'ar man tahtaha, wanda yake ƙarƙashinta, to duka kira'o'in sun tabbata. Da haka sai malamai suka ce ya nuna duk biyun ne suka yi mata magana. Isa ya mata magana, Jibril ma ya mata magana. To amma a nan maganar wace ce wannan? Shin ta Isan ce ko ta Jibril? To abu da zai biyo baya shi zai nuna mana maganar waye. Sai ya ce da ita Allah ta hazani, kada ki baƙin ciki, kada ki damu, kwantar da hankalinki.
Qad ja'ala rabbuki tahtaki thariyan, ubangijinki ya sanya miki dausayi a ƙarƙashinki. Kalmar thari, waɗansu malamai sun ce ƙorama, ruwa wanda za ta sha ta wanke jikinta ta wanke ɗanta, domin idan mace ta haihu lallai tana buƙatar ruwa ko da don ta tsaftace jikinta. Shi yasa za ku ga da mace ta fara naƙuda, cikin abin da ake sauri a tanada akwai ruwan ɗumin da da ta haihun za a wanke ta da shi, a wanke ɗanta da shi, kowa ya samu natsuwa. To da ka ke ma Allah ya tanadar miki irin wannan ruwa wanda zaki wanke jikinki da shi, ki wanke ɗanki da shi, sannan kuma ki sha don ki samu natsuwa. Al-Imam Ibn Kasir ya ce waqtalafa al-mufassiruna, malaman tafsiri sun yi saɓani fil muradi bidhalika man huwa, game da wanda ya mata maganar waye. Fa qala al-Aufi, Imam al-Aufi ya ce wa ghayruhu, da waninsa, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, da ya ce fanadaha min tahtiha, ya ce Jibrilu ake nufi. Sai ce walam yatakallamu Isa, shi Isa bai fara magana ba hatta atat bihi qaumaha, sai a nan gaba. Da haka a nan cewa qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan magana Jibrilu ce, ba ta magana ba Annabi Isa ba ne ba.
Na'am.
Kaga kenan qira'ar man tahtaha ko min tahtiha duk dai tana tabbatar da Jibrilu shi yayi magana, domin maganar qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya maganar Jibrilu ce, ba maganar shi Annabi Isa ba ne. Shi kan Annabi Isa maganarsa za ta zo a nan gaba. Sannan Ibn Kasir ya ce wa kaza qala Sa'id ibn Jubair wa Dhahhak wa Amr ibn Maimun wa Suddi wa Qatada, wannan duk magabata haka suka faɗa. Innahu malaku Jibra'ilu, cewa wanda yayi wannan magana malaika Jibrilu ne. Ai nadaha min asfalil wadi, abin da ake nufi da ya kira ta koda da kira'ar man tahta wanda yake kasanta, ba ana nufin ƙasa irin na inda ɗa yake zamowa idan an haife shi a ƙarƙashin uwarsa ba, ba nan ba, ana nufin a lokacin ita na Maryamu tana waje mai tudu, shi kuma Jibril yana cikin wani kwari. To kaga wanda yake kwari da wanda yake tudu, za a ce wa na kwarin yanda yake ƙasanka. Da haka man tahta, ko da mun karanta da wannan kira'ar dai Jibril ake nufi, ana nufin shi yana cikin kwari na wani rami da yake gefen inda ita Maryamu take, ita kuma tana tudu. Wa qala Mujahid, Mujahid ibn Jabr ya ce fanadaha min tahtiha, qala Isa ibn Maryam, shi kuma Mujahid ya ce Isa ne ya kira ta. Wa kaza qala Abdurrazzaq amma Ma'mar an Qatada, haka Abdurrazzaq ya faɗa daga Ma'amar, riwaya daga Qatada ibn Di'ama as-Sadusi. Qala Qatada ya ce qala al-Hasan, Hasan al-Basri ya ce huwa ibnuha, man tahta hadin nan ɗanta ne Isa. Wa huwa ihdar riwayataini an Sa'id ibn Jubair, wannan kuma ɗaya ne daga cikin riwayoyi guda biyu daga malam Sa'id dan Jubairu. To dai magana mafi inganci shine man tahtaha ko min tahtiha Jibril ake nufi.
Na'am.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce da ita, ko shi mala'ikan ya ce da ita bisa ga umarnin Ubangiji, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan. Qala Sufyanu Sauri, Sufyanu Sauri ya ce wa Shu'ba, da Shu'ba, an Abi Ishaq, daga Abu Ishaq, anil Barra ibn Azib, daga Barra'u dan Azib, Allah ya kara masa yadda, ya ce da aka ce qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan, qala aljadwalu, abin da ake nufi da sari shine aljadwal, gulbi na ruwa.
Amin.
Wa kaza qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas as-sariyu an-nahru, haka Ali dan Abi Talha ya faɗa kalmar sariya ana nufin an-nahru, korama. Da haka ruwan da zaki sha, ruwan da zaki wanke jikinki, ruwan da zaki wanke jaririnki kuma ki bashi. To kaga wannan wani ya zo ya ce maka ai Annabi Isa ma an haife shi mahaifiyarsa ba ta yi jini ba, tsaftatacce aka haife shi, to wannan ma ƙarya ne. Qur'ani ya tabbatar da akasin haka.
Na'am.
Domin in babu jini to meye amfanin ruwan? Za a iya cewa na sha ne, to kuma ba za a iya cewa na wanke jinin ne, ba dalilin da zai kora wannan. To wannan duk yana nuna maka annabawa iyayensu na iya haifarsu da jini kamar yadda kowace uwa take haifar ɗanta da jini.
Na'am.
Cewa annabuwa na ba a haife shi da jini ba ko mahaifiyarsa ba ta yi jini ba wajen haihuwarsa, babu wani dalili da ya nuna haka, bal ma sai dai akasin haka. To kada mu yadda wani ya zo ya mana ƙaryar wannan, ballantana ya gangaro da magana ya ce shehuwa na ma haka.
Na'am.
Domin dama duk abin fakewa ake da guzuma don a harbi karsana, sai a ce maka annabi yana da kaza yana da kaza, ƙarshe ba annabin ake so a kai gare shi ba, Shehu ake so a bawa. Ai Shehu ma haka, ai Shehu ma haka. Duk darajojin annabawa an ɗauka an ba shehunnai, wanda ta annabawa ma in ka bibiya ta ƙarya ce ba ta gaske ba ce. Kuma mu gane yi wa annabi ƙarya a bashi falalar da Allah bai faɗa ba, na farko yi wa Allah ƙarya ne.
Sannan su annabawa sun fi ƙarfin sai da ƙarya za ka yabe su, suna da ɗabi'unsu da halayyarsu da darajojinsu na gaskiya, iya waɗannan sun ishe su, ba sa da buƙatar ƙarya.
Na'am.
Da haka ruɗin ƙwaƙwalwa ne ka ɗauka cewa sai ka yi wa annabi na ƙarya. Allah bai yadda ka yi wa annabi ƙarya ba, Allah bai yadda shi kansa ma kai masa ƙarya ba. Ka tsaya a abin da Allah ya tsayar da kai, wannan shine gaskiya.
Na'am.
Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya min ƙarya to ya nemi wajen zaman sa a wuta. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Sai ya ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, wa huzzi ki karkada ki girgiza ilayki gare ki bi jiz'in nakhlati, wannan kututturan dabino.
Na'am.
Tusaqitu alayki rutaban janiyan, zai zubo miki da ƴaƴan dabino janiyan masu daɗi masu kyau. An gane ko?
Na'am.
To a nan malamai suka ce ya nuna idan mace ta haihu tana cikin abin da take buƙata na gaggawa abinci, kuma musamman abincin mai gina jiki, kuma dabino yana cikin irin abincin da mace take buƙata idan ta haihu.
Na'am.
Shi yasa Allah ya bawa Nana Maryamu dabino. Shi yasa ko yanzu mace in ta haihu cikin abin da zai saurin gyara mata jikinta shine cin dabino. In dai ba tana da wata matsala ta lafiya da za ta hana ta cin dabinon ba. To dabino yana daga cikin abin da yake gyara jikin mace, musamman wacce ta haihu mai jego.
Na'am.
Ba sai mace ba, ko ma waye, dabino yana da tasiri wajen gyara cikin ɗan adam. Yana da tasiri ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kuma dabino abinci ne, sannan a lokaci guda abun marmari ne. Dabino darajarsa ta kai ko Allah ya ambaci abinci sai ya ware dabino da ambato don ya nuna darajarsa. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa inaban wa qadban wa zaitunan wa nakhla.
Ya ba.
Allah ya faɗi abinci kuma sai zo ya rinka ware wasu yana ambatan su daban-daban. Abin nufi su waɗannan ɗin suna da wata daraja ta musamman ɗoriya akan sauran. Dabino yana cikin abincin da za a ci a duniya kuma za a ci a aljanna saboda darajarsa.
Na'am.
To sai dai dabinon malamai suka ce mai laushi ba busasshe ba, shi ake kira da ruɗabu, rutab. An gane ko? Akwai bambanci tsakanin tamru da rutab. Tamru dabino busasshe, amma rutabu dabino mai laushi mai ruwa a jiki wanda bai riga ya bushe ba. To irin wannan shi yafi amfani a jiki kuma shi yafi gyara jikin mai jego.
Na'am.
To sannan darasi na biyu da za mu ɗauka a ƙarƙashin wannan ayar, Nana Maryamu tana cikin halin naƙuda, amma Allah ya bata aiki ya ce ta yi, ta girgiza dabino ya zubo mata da ‘ya'ya. Sai malamai suka ce abu guda uku za mu lura da su. Abu na farko, mace idan ta haihu, haihuwar nan ba ta hana mata ta yi wasu ayyuka.
Na'am.
Akwai ayyukan da mace ko ta haihu don ta yi su ba za su cutar da lafiyarta ba, bal ma sai dai su ƙara taimakon ingantuwar lafiyarta. Wani lokaci za ku ga idan mace ta haihu, likitoci da kansu suke sa ta ta rinka ɗan tattakawa ko wani abu. To wannan irinsa ne Allah subhanahu wata'ala yake nuna a nan. Maryam ta haihu, amma tare da haka Allah ya ce ta ɗan motsa jikinta, motsin amfani ne ga jikinta. Na biyu, Nana Maryamu jaruma ce. Wata macen ko za ta iya wannan motsin sai ta ƙi saboda raki da lalaci da san jiki. To amma Maryam ba ta da wannan. Allah ya ce ta yi motsin kuma ta yi. Sannan na uku, Nana Maryamu tana riƙo da sababi. Allah yana so ya nuna mana duniya sai da motsi, sai da motsi. Ɗan adam duk abin da Allah ya ce ya yi, to in ya yi zai samu biyan buƙata, in ya ƙi to bukatarsa ba za ta biya ba.
Na'am.
Kuma ka sani duk gatan da Allah yake maka, duk ƙaunar da Allah yake maka, akwai aikin da Allah ba zai maka ba, kai za ka yi wa kanka da kanka. Daga cikin irin waɗannan ayyukan neman abinci. Kada mutum ya kuskure ya ce zai zauna a gida ya yi ta addu'a, ya yi ta zikiri, ya yi ta lazimi, wai abinci zai zo masa. A'a. Kada ka zauna a gida ka ƙi tashi kai gwagwarmayar rayuwa ka ce za ka samu abin da kake nema na rayuwa, ba zai yiwu ba. Idan kana neman ilimi dole ka tafi makaranta, in kana neman arziki dole kai sana'a ko kai aiki, in kana neman kaza dole kai kaza, komai yana da sababi.
Na'am.
To wannan yana nuna mana riko da sababi. Kuma hatta 'ya'ya mata akwai sababin da dole su yi riko da shi don buƙatar su ta biya, kamar yadda maza ma akwai nasu, akwai kuma wanda dukkaninmu za mu haɗu mu aikata. To da haka malamai suka ce mu lura da kyau a nan. Haka a kissar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da annabi zai je Madina a matsayin hijira, Allah sai ya ƙyale shi ya tafi da kansa, Yana ɓuya da daddare yayi tafiya da yana ɓuya da rana yayi tafiya da daddare, ya shiga kogo yayi kaza.
Na'am.
Allah da yana da iko da kun faye kuni ya ɗau annabi ya kai shi Madina, amma ya ƙyale shi ya tafi da kansa saboda ya nuna masa mai gwagwarmayar rayuwa, riko da sababi. Amma ku ga da Allah zai kai annabi sama Isra'i da Mi'raji, shi yasa aka ɗauke shi aka kai shi cikin dare, gari bai waye ba. Nisan Madina da Makka bai kai ɗaya bisa miliyan ɗin nisan ƙasa zuwa sama ba.
Na'am. Sallallahu.
Amma saboda wannan aikinka ne na ɗan adam, je kai kayanka, Allah ya ƙyale ka, amma nasa zai yi kayansa. To wannan shine ka'idar rayuwa, mu kula da kyau. Ko wajen tarbiyyar ƴaƴanmu mu lura da wannan. Akwai iyayen da saboda ƙaunar da suke wa ƴaƴa, abin da ya kamata ɗanka yi sai ka hana shi yayi saboda kai kana son sa. To galibi ƴaƴan da aka sangarta su, aka shagwaba su, aka ƙi a bar su su yi abin da ya kamata a rayuwa, baka bari ɗanka ya je ya yi gwagwarmayar rayuwa ba, baka so ya je makaranta kar a dake shi, baka so ya je sana'a kar ya sha wahala, to a ƙarshe sai wahalar rayuwar ta zo ta cin masa. Kuma wannan ba ƙauna ba ce, wannan ƙauna ce ta jahilai, amma ba ta masu ilimi ba. Ubangiji shi ya fi ƙaunar annabawa, ba abin da Allah yake so sama da annaba da manzanni, amma yana ba su su sha wahalar rayuwa domin su san yadda rayuwa take, dan na bayan su su koyi da su domin su samu kaiwa ga gaci. To wannan shine tsarin rayuwa. Saɓanin soyayyar mu ta mutane, in kana son mutum ba ka son wani abu mummuna ya same shi, to wannan ƙin masa abu mummuna ya same shi to kuma yana sa ya rasa abubuwa da yawa na alheri. Yanzu ɗanki idan kika bari aka kai shi makaranta, ƙila ta kwana, ya je ya samu gogayyar rayuwa, a nan zai samu wasu abokan da ƙila in ya girma za su yi masa amfani a rayuwa, shi ma zai musu. Galibin manyan mutane za ku samu abokantakarsu da 'yan uwansu tun ta makaranta ce. Mun taɓa makaranta da gwamnawa ne, shugaban ƙasa wani ajinmu ɗaya, malami wani ajinmu ɗaya, sarki wani ɗan set ɗinmu ne a makaranta. To a nan ake samun gwagwarmayar rayuwa. Amma idan kika ce ɗanki ke ba zai je makaranta ba, sai dai malamin lasin ya zo gida ya koyar da shi sai kaza, to ya rasa waɗannan. Wani abokin a rayuwa zai maka rana, kai ma za ka yi masa rana. To amma in abokantakar bata kullu ba, ta yaya za a yi? Kaga ba zai yi ba. To da ka dai Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya fakuli ki ci, washrabi ki sha, wa qarri aina ki ji danshin ido, ma'ana ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali da farin ciki. Kalmar fakuli ki ci, an gabatar da ci a nan akan washrabi ki sha. To shin wannan yana nufin duk lokacin da ga abinci ga abin sha, ci ake fara kafin a sha? Malamai suka ce ba haka ake nufi ba. Yau da dama Allah yakan ce ku fara ci sannan ku sha, ba yana nufin dole sai kun fara ci za ku sha ba. A'a, saboda haka ɗabi'ar ɗan adam yake, ya fi fara ci sannan ya yi me? Ya sha. Kamar yadda Allah ya ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamin khaliya, ku ci ku sha. A aljanna aka gabatar da magana ci kafin sha. To amma ba ana nufin at-tartiba ba, jerantawa. A'a, abin nufi dai na cin halal ne ka ci, na shan halal ne ka sha, duk wanda ka fara da shi ganin damar ka ne. Da haka ana nufin Nana Maryamu ta ci daga dabino sannan ta sha kuma daga wannan sariyan gulbi na ruwa da aka tanadan mata. Wa qarri aina, sannan ki ji daɗi a jikinki, ki faranta ranki, ki samu danshin idaniyarki. Shine ma'anar qurratu ain, abin da zai faranta maka rai, abin da zai sa ka ji nutsuwa. To wannan ya nuna idan mace ta ci ta sha bayan ta haihu, to tana samun nutsuwa, hankalinta yana dawowa, tana dawowa cikin hayyacinta. Fa in ma tarayinna min albashari ahadan, idan kin gamu da wani daga cikin mutane a nan gaba, faquli ki ce da shi inni nazartu lirrahmani sawman, ni na yi bakancan azumi tsakanina da Ubangiji arrahmanu mai rahama. Falan ukallima al-yawma insiya, yau bazan magana da kowa ba. Ma'ana daga nan aka ce da ita to ki ɗauki danki kuma ki koma gida, kuma in kin gamu da wani a hanya ko an miki magana kar ki amsa, ki ja bakin ki ki shiru, kin gama naki, sauran kuma Allah zai yi.
Na'am.
To da haka wannan shine a takaicen takaicewa gabar da wannan darasi ya kunsa. Babban abin lura shine duk abin da ya faru ga Nana Maryamu a baya, har da ta yi burin ina ma ta mutu, amma a ƙarshe sai ta ce inni nazartu lirrahmani sauman, ni na yi bakancan azumi ga Ubangiji, sai ta ce mai rahama.
Na'am.
Ashe kenan duk wannan abin da ya faru ga Maryam duk da bai mata daɗi ba, amma rahamar Allah ce, alheri Allah yake nufinta da shi.
Na'am.
Yau da dama Allah zai ɗora maka abin da baka jin daɗinsa, amma kuma rahama ce. Yau da dama kina kukan rashin lafiya, kina kukan wata damuwa, amma kuma rahama ce tattare da haka. Domin tun a farkon kissan ma walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya.
Da haka a ƙarshe dai Maryam wannan takaicin da ta yi sai da ya dawo mata farin ciki. Domin a yanzu ba wai Maryam ba, kowace ce cikin mata in dai tana da hankali da imani, a ce ki fuskanci ƙalubalen da Maryam ta fuskanta, amma ki ma ki samu ɗa irin na Maryam, Annabi Isa, za ki so.
Mm.
To kaga kenan sau da dama abu yakan fara maka da bakin ciki, kikan fara da kuka, amma a ƙarshe kukan sai ya zame miki dariya.
Na'am.
Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta.
Amin.
Saboda lokaci, daman yau farawa ce, shimfiɗa ce, in Allah ya so kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya daga gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ba da lada.